Abin da zan faɗa a matsayinmu na shugabanni akan wannan abin da ke faruwa a ƙasar nan na batun shiri da ake yi na zanga-zanga a ranar 29 ga watan nan zuwa sama ko kuma 1 ga wata, gaskiya wannan abun tashin hankali ne. Saboda haka mu dai 'yan kasuwa, musamman ma mu shugabanni, muna kira ga 'yan kasuwa mu gaba ɗaya na Northern Najeriya, na jihohi 19 da Abuja nan, akan cewa wannan zanga-zanga da ake yi, ake shirin yi, gaskiya mu ba mu goyi bayansa ba. Kuma muna kira ga dukkan 'yan kasuwanmu, musamman ma matasa, a ko'ina suke a cikin ƙasar nan, da su nutsu, su san me suke yi, su guji wannan tsari da aka kawo na batun wannan zanga-zanga da ake yi. Saboda a wannan zanga-zanga in an soma shi ba a san ƙarshensa ba, saboda ƙasan akwai mutane suna cikin wahala mun sani, to amma akwai ɓata gari suna zaune a gefe, suna jiran wani abu ƙyas ya tashi su zo su mayar bayan da wata masifa da ba a sani ba. Sannan mu 'yan kasuwa kuma Allah ya sani mu ne muke da dukiya a hannun jama'a, kuma muke da dukiya a bayyane a filin Allah. So duk wasu abubuwa zai taso in ya zama wani matsala na batun rashin tsaro ko na karya doka a ƙasar nan, to masu zaman banza da kuma ɓarayi da suke zaune da wanda ba su da sana'an yi suna neman sanadi su samu su farma dukiyoyinmu a ko'ina su muke da shaguna a cikin gari da kuma kasuwanninmu da aka killace da sauran wasu wurare da muke sai da kayan abinci da sauransu. Duka in an tashi za ka gani an zo ana fasa shagunan mutane, ana ɗiban dukiyar jama'a. So asaran duk zai sake dawowa kanmu da wahalhalun. Kuma idan muka duba EndSARS da suka faru a shekarun baya, duka shagunan mutane 'yan kasuwa aka jima. So muna kira ga 'yan kasuwanmu da su nutsu a ko'ina suke a ranar da aka ce za a yi wannan zanga-zangan, kowa ya zauna wuri ɗaya, sannan kuma mu ta addu'o'i Allah Ubangiji ya kawo wannan ƙarshen abun lafiya ba tare da an yi zanga-zangan nan. Wannan shi ne ni kira na ga 'yan kasuwanmu gaba ɗaya. Amma kuma a gefe ɗaya za mu taɓa gwamnati. Gwamnatin Najeriya ta san cewa mutane suna cikin matsi. Wannan matsi shi ya kawo wannan tunzurun mutane gabaki ɗaya. Wanda kuma wannan mutane, wannan matsalan da ake fama da shi, so ya kamata gwamnatin tarayya ta duba, ta fito da hanyoyi na gaskiya wanda zai canza rayuwar mutane. Duk hanyoyin da suke ɗauka a yanzu, gwamnati ba tana ɗaukan hanyoyi ne yadda zai taimaki jama'a ba ne ba. A'a, ya kamata gwamnati ta zama da gaske take yi. Ta tsaya ta nemo wa 'yan Najeriya aikin yi na gaskiya, kowa ya zama committed. Ba sai aikin kuma ba sai lallai aikin gwamnati kawai ba. A'a, a inganta kamfanoni, a ɗauki ma'aikata aiki. A inganta, akwai sana'o'in hannu sosai, gwamnati ta kawo ta shirya wani application yadda za ta dinga koyar wa mutane sana'o'in hannu. Misali, akwai ayyukan fenti, akwai ayyukan da za a yi zaman su aikin building materials ina irin su aikin tiles, irin su POP, irin su tailoring, irin su carpenter, irin su aikin wiring da sauran ayyukan hannu. Sannan kuma ga akwai kasuwanci irin namu na 'yan kasuwa, ana kasa kaya a saye a sayar. A inganta harkar kasuwanci na zamani ta yadda za a samu ɗaukin wasu mutane 'yan matasan su zo kasuwanci. Sannan akwai gefen harkar noma. Noman nan shi ma inganta shi, a ƙarfafa manoma, a ba su kayan aiki irin na zamani. Muna ganin na'urorin zamani a ƙasashen waje, akwai mashin mai shuka, mashin mai zuba taki, mashin mai girbi, mashin mai niƙewa gaba da kansa da komai. Sannan kuma a yi ma yara mutanen mu training yadda za su zamanto suna harkar kasuwanci na zamani da harkar noma na zamani. Sannan kuma a fito a rage mutane wahalhalu da ake fama da shi na batun subsidy da aka yi na mai ɗin nan, mai ya zo ya yi tsada, na batun dala, dalar da ya zo ya tashi nan ya zama shi ke determining me zai faru a ƙasar nan. To da wayannan abubuwa da kamfanoni a taimake su da sauran mutane don a samu a bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, don kowa samu aikin yi a zauna lafiya. Amma gwamnati ba ta ɗauki matakin wannan ba, to zanga-zangan nan ko da an ce yanzu an ba a yi shi ba, kuma zuwa gaba wataƙila wasu za su taso su tashi da wani abu. Don dole mutane a ƙasar su rayu, dole kuma a kare dukiya da rayuwar mutane, kuma dole mutane a sa musu aikin yi. Gwamnati ta taimaka mutane taimako na gaskiya don a rage talauci da zaman banza a ƙasar nan. Shi ne kaɗai mu gwamnatin Najeriya za ba ta shawara.